Shin kin taɓa ganin namiji yana ƙaunar matarsa a da, amma daga baya ya daina ba ta kulawa kamar yadda yake mata a da? Me yasa hakan yake faruwa? A yau za mu tattauna ne akan wasu halaye da za su iya sa mace ta rasa darajarta a idon mijinta. 'Yan uwa masu sauraro, aure ibada ce, kuma Allah ya gina shi ne akan soyayya, rahama da kuma mutunta juna. Darajar mace a idon mijinta bata dogara da kyau ko kuma kuɗi kaɗai ba. Halaye, mu'amala da kuma yadda ma'aurata ke girmama junansu suna taka muhimmiyar rawa a tare da rayuwarsu. Yana da kyau mu fahimci cewa ba wai kowace mace ko kuma kowane namiji ne yake fuskantar irin waɗannan matsaloli ba, amma kuma idan wasu maza irin waɗannan halaye suke yawan yi ba tare da gyara ba, za su iya shafar yadda suke mu'amala da kuma yadda suke kallon junansu. Rashin girmamawa: idan mace tana yawan yi wa mijinta magana cikin tsawa, raini ko kuma wulaƙanci, hakan yana iya raunana mutuntaka da yake tsakaninsu. Haka kuma shi ma namiji, idan har baya girmama matarsa, to irin abin da ya faru da shi, shi ma haka zai faru da ita. Idan abin da ya faru da ita kuma, haka zai faru da shi. Rashin gaskiya: idan amana ta lalace saboda ƙarya ko kuma ɓoye-ɓoye wasu abubuwan, aminci tana raguwa ne. Da zaran aminci ta yi rauni, to soyayya ma za ta yi rauni. Dole a fuskanci ƙalubale. Yawan bayyana sirrin gida, matsalolin aure da kuma yawan fito da abubuwan da yake tsakaninku kuna gaya mutanen waje, wannan yana jawo babban matsala sosai. Yawan faɗan sirrin gida ga kowa na iya ƙara rikicewa, maimakon kuma a magance, sai kuma kaga abin ya kuma ɓaci. Rashin kyakkyawar sadarwa: wasu ma'auratan suna rayuwa ne a gida ɗaya, amma kuma ba sa tsaya su tattauna cikin nutsuwa. Mace tana iya yin shiru saboda fushi, miji kuma ya kasa fahimtar abin da yake damunta. Hakan kuma yana iya ƙara tunzura tsakaninsu. Rashin nuna godiya: idan ɗaya daga cikin ma'aurata yana ƙoƙari, amma kuma ɗayan baya ganin abin da yake yi, ba kya gode masa, wanda kuma wannan shine babban kuskure. Kalmomi guda ɗaya kan ƙarfafa zuciya. Idan har kin ce masa kin gode, Allah ƙara buɗe, kin masa addu'a, wannan zai sa ya ji daɗi. Gobe ma idan ya fita zai ƙoƙari ya ga ya kawo miki wani abu wanda ya fi wannan. Idan mace kullum tana cewa mijinta wance ta fi wane ya fi ka, ko kuma kai kana ce mata wance ta fi ki, to wannan kwatantawar rayuwar da kuke yi akan wasu, to zai iya jawo muku matsala, zai iya jawo ba kwa samun nutsuwa a cikin zuciyarku tsakaninku. Sai kuma rashin haƙuri. Kowane gida yana fuskantar ƙalubale, kuma babu yanda za a yi a ce ana tare dole ne sai an samu matsala. Matsaloli na rikicewar rayuwa yau da gobe dole ne sai an fuskanta. To ya kamata a tuna cewa aure ba wai ɗaurewa ne kawai saboda mutum ɗaya ba. Miji da mata duk suna da alhakin gina gida mai cike da kwanciyar hankali. Idan ɗaya ya yi kuskure, gyara cikin hikima da tausayi ya fi amfani fiye da zargi ko kuma wulaƙanci. Mace mai mutunci tana ƙoƙarin sauraron mijinta, tana bayyana ra'ayinta cikin ladabi, kuma tana neman mafita idan aka samu saɓani. Haka kuma namiji nagari yana mutunta matarsa, yana sauraron ta kuma yana kula da hakkokinsa. Idan kina da ganin akwai wani hali da yake shafar zamanki da mijinki, kada ki yanke ƙauna. Canji yana yiwuwa idan akwai niyyar gyarawa a hakan. Ku zauna ku tattauna cikin nutsuwa, ku saurari juna, ku nemi mafita tare. Kada a manta cewa darajar mace bata da alaƙa kaɗai kawai ba. Daraja tana fara ne daga kyawawan halaye, addinin mutum da kuma yadda mutum yake mu'amala da mutane. Haka kuma darajar namiji tana ƙaruwa ne idan yana nuna adalci, tausayi da kuma girmamawa ga iyalinsa. Na haka mu yi ƙoƙari mu guji kalaman da zai raunana mana zuciya, mu yawaita kalaman alkhairi, mu ringa tuna godiya, sannan kuma mu dinga yin haƙuri ga junanmu. Wannan yana taimakawa wajen ƙarfafa soyayya da kuma zaman lafiya a tsakaninka da wanda kake tare da shi. Na gode, ni ce Khadija Mustapha.